Sai na yanke shawarar gara in ɗauke shi na fita da shi can, sai na iya basaja zuwa in jingina da 'yan mafiya, irin ayyukan da ake suke yi, na yanke kansa, na yanke al'aurarsa, sai in je na binne ta a wani gurin, shi kuma gawan jikin sai an kawo shi bakin hanya na aje. In Allah ya kawo wani, Allah ya nuna wani, za a je a ɗauka a binne shi, shi kuma yaro za a neme shi a rasa shi. Assalamu alaikum, ni ne Musa Wada da ke garin Jikas, Birnin Kudu Local Government. Ni ne malamin nan da ƙaddara ta faɗa da almajiransa na yi sanadiyarsa zuwa komawa gidan garin gaskiya, ita ce lahira. To, abin da ya faru na haddasa mar haka shine ba wani abu ba, abin da baya zuwa makaranta, baya zuwa gurin karatu. Duk abin da ake yi shi in dai harkar makaranta ce baya zuwa. To na same shi na yi masa togaciyar menene dalilin abin da ya sa baka zuwa karatu, har kana zuwa gurare haka, kana kwana, kana gurin zuwa gidan DJ. Duk wannan ba abin da ya kawo ka garin nan ba ne. Abin da ubanka ya kawo ka garin nan, ka zo ka yi, ka karanci Alƙur'ani, ka san addininka na Musulunci. Duk abin da ya kamata, abin da ubanka yake so kenan. In ya same ka a wannan, to burinsa ya cika, haka yake so. Amma zangar aka ce an same ka da wani abin da ya saba mafi haka, to domin Allah iyayenka ba za su yi farin ciki ba. Sannan ka san a halin da ubanka, kai ka san halin da kake, ubanka ya sani. To shi ne sai na ce, yanzu daga ina kake? Sai ya ce daga a ina ka kwana? Sai ya ce a cikin gari ya kwana. To me dalilin kwananka a cikin gari, baka zo ka dawo gidanku ka kwana ba? Sai ya ce ba komai. Na ce a ka gaya min magana ta gaskiya, in baka gaya min magana ta gaskiya ba zan ma bulala. Sai ya ce shi wallahi babu komai. Na ce a ƙarya ne, ba za ka ce ba babu komai ba, ka yi min magana duk abin da ya kamata ka yi mani. Sai ya ce shi wallahi ba komai. Sai na ɗaga, sai na cire bulala, na ce sai na maka bulala biyar. Nake cewa irga, yana irga ɗaya, biyu, uku, sai ihiru. Sai da na ƙara mar na huɗu, a na biyar kawai sai na ga yayi flat, ya saki jikinsa. Sai na jefar da bulala, na ɗora hannu a na kama kururuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To sai na taɓa shi, sai na ga ai gaba ɗaya babu numfashi. Sai na kuma rikicewa, na dinga shawarar to yanzu yaya zan yi da wannan yaro, yanzu yaya zan yi da wannan yaro, ya zan yi da wannan yaro. Sai zuciyata ta dinga dai bani shawara in je in jefar da shi a wani gu ne, ko kuma na bar shi a nan, ko kuma ya za a yi kar asiri na tonu. Wannan aka ce ni, aka ce a matsayina wannan aka sanna a garin nan, aka ce ni ne wannan abu ya faru a kaina, zan ba da abin al'ajabi, za a yi mamaki. In dai ni ne yanda nake a garin nan, aka ce ni na aiwatar da wannan, to za a yi mamakin a ce ni ne na aiwatar. Yauwa, to shine sai na yanke shawarar gara in ɗauke shi na fita da shi can, sai na iya basaja zuwa in jingina da 'yan mafiya, irin ayyukan da ake suke yi, na yanke kansa, na yanke al'aurarsa, sai in je na binne ta a wani gurin, shi kuma gawan jikin sai an kawo shi bakin hanya na aje. In Allah ya kawo wani, Allah ya nuna wani, za a je a ɗauka a binne shi, shi kuma yaro za a neme shi a rasa shi.